Kuma ba shi da girki ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba
Alhaji, lafiya? Na ɗan ji hayaniya hayaniya a waje.
Hayaniya kai.
ya ganin sa da
Ai ba hayaniya hayaniya kike ba. Hayaniya kike ji.
To, me?
Yau ta kai ni kuku da ya kai mana naushi sai da ya taka taka zan faɗi kan magana.
Wai shi Buban ne ya haka?
To banda shi waye? Na sauka ƙasa duba mota. Ban ga mota ba. Na kira mai gadi ya ce da ni Buba ne ya tuka mota ya buɗe mashi ƙofa ya fita. Buba da mota ta. Yau duk wani abu ke kuɗin shi yanzu nawa ne?
Mm Alhaji.
To.
Ba a kori Buba ya tafi ba. Bai taɓa yin laifi makamancin wannan ba. Ka yi haƙuri, ni zan yi masa magana da kaina. Ai yana da muhimmanci a gidan nan Buba. Yanzu ka fito ko kuma dama ka ga wani abun ne?
Babu abin da na gani sai ba wani gaddi kuɗi da aka yi.
Har da kuma?
Hajiya, in tambaye ki, wai dama mazajen ki biyu ne?
Wace iriyar magana ce wannan? Ai na taɓa ganin mace musulma ta auri mazaje guda biyu.
To in ba haka ba Hajiya, duk wani alamu da zai bayyana mazajen ki guda biyu ne. Akwai na sunna, akwai kuma kwarti kwarkwarto. Ni shi na gani. Duk wasu alamu da zai bayyana wa'annan alamu, kalamanki sun bayyana. Dukkanin kalamanki sun bayyana cewar bayan mijinki na sunna kina da wani wanda bature yake cewa standby ko? Kuma wanda musulunci bai shar'anta mana haka ba. Wanda duk mai jin tsoron Allah mai imani ba zai haka ba. Duk wanda ya san cewa zai mutu ya je ya tarar da Allah ba zai haka ba. Duk wanda ya san zai kwanta a cikin kwanciyar kabari, mala'iku za su zo su tambaye shi da na azaba da na rahama, ya san za su zo su tambaye shi, ba zai haka ba. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba zai haka ba. Duk mai son annabi, duk mai so ya zauna a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai haka ba. Ga mijinki na sunna wanda aka shar'anta miki, sannan kuma kike kula wanda ba muharramin ki ba. Sannan ki ce ke musulma ce, sannan ki ce zaki sa kanki gabas ki sallah, sannan kuma me ki ce zaki addu'a bayan Allah baya.
Buba, yanzu abin da nake so da kai ni ne, dan Allah wannan abu da ya riga ya faru, ka rufa min asiri ya zama na ba wanda ya san wannan abu daga ni sai kai. Mu haɗu mu binne wannan abu.
Gaskiya ne. To ina rufa miki asiri Allah fa.
Zan yi istighfari, zan nemi gafarar Ubangiji.
To shikenan mijinki ki gani, ki gani da duk abin da zan yi a cikin gidan nan. Ki kau da kanki. Ganin ki zai gani, kuma jin ki zai ci. Kyalewar ki kuma za ta zama ita ce wajibi a tare da
In ne haka shine ba za ka gaya ma Alhaji ba, ba wanda zai san wannan magana.
ni. Sannan sai kuma tsakaninki da Allah, wannan ni ma neman duniya.
Ke ba ma wannan ne tashi hankalin ba. Muna cikin jajanta abu sai ga wata yadda ka san abin nan ta shigo gidan kamar akan ruwa take. Ina mai gida? Ina mai gida? Bai gaji ce wani mai gida gashi tsaye. Na ce baiwa Allah lafiya, ni na ca ke irin koran gabar ɗin nan da suka zo. Saboda baki ganta yadda take ba. Kyakkyawa ce sai dai yunwa. Sai zan ce a shiga ciki a bata ki kula da ita. Sai mai gida nake nema. Ce wani mai gida? Gashi a tsaye ta kada wani mai gida ta yi wani haka wannan mai gida. Na ce ke wa kike ne? Sai fifi fifit a bakin ƙofa. Na ce kar a buɗe kofan kai ya shigo da motar. Aiko da ya kada a ce ma na sallame ta kawo 100,000 ma ba ta ta wuce ya yi min daɗi. Yana zuwa kawai tun ka ya shigo wai a shiru yana nuna da baki wallahi ban san abin da yake magana ba. Ta nake tari ne. Sai ya ƙara zo wurina. Ya kalle ni ya kalle ya yarinya ta za ta zo kuma ta a rana. Ya kaza kaza ya kama kuɗi. Kai ya ko kawo naushi Allah ya kiyaye. Gefe adan nawa na kashi. Na zan je ƙasa ga ruwa tsare. Jikin wannan kanwan ɗana da baki sai ya faɗa miki. Ai na kasa magana. Ya hau da ta faɗa.
An banci ka kaza kaza ka baya san haka. Na ƙyale shi ta shi yana dawowa zan haushi da faɗa, ai a guje dawo, na kuma tsorata. Na tsorata. Wai don Allah ya ƙyale shi kaza kaza, ina ƙyale shi.
Yanzu dai haƙuri za ka yi, Alhaji.
To.
Ba Buba za a sallama daga gidan nan ba.
To.
Tunda dai bai taɓa yin irin wannan haka da ya ɗauki motan ka ya fita da shi ba, sai wannan karan, a yi masa uzuri, a yi haƙuri. Ba kore shi ya kamata a yi ba, yana da muhimmanci a gidan nan, Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi.
Na hajiya, Alhaji yana nan.
To menene in yana?
To ai abin da ya sa hajiya, ne fa da zamana a cikin gidan nan da ajali duk ɗaya ne, hajiya.
Buba, in banda abinka ba zama na kake a cikin gidan nan ba?
Dama mukulli ne na kawo a bashi. Gashi sai ki bashi dan Allah hajiya.
Wani. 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 Ki ka bani bani.
Ƙarfin hali.
Kai ba mutumin arziki. Kai ba mutumin kirki. Abubuwan da kai mu ƙyale ka ne. Ina da yanci in kata kata kai a gabanta. Ina ka ka ɗauko. Ka shigo gida ka ɗauka mana wani. Kai kuwa kama hanya ka fita. Ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka. Cin mutuncin da kai. Ka ɗauki mota ka tuka mota ka je ka kawo wata a cikin gidana.
Haba Alhaji, haba Alhaji.
Na ƙi. Duk duniya ba ni sai gaya min akan kan ƙyale ka.
Ba ni da inda ya kai nan gidan Alhaji. Sai in shiga wani halin rayuwa, Alhaji.
Yanzu ne ba shiga ba.
Yanzu Alhaji in ka kore ni ba siye ba siyarwa.
Ya aka yi ka zo nan?
Alhaji kai min rai.
Alhaji, na ga na baka haƙuri akan maganar nan, ba fa kore Buba daga gidan nan shine mafita ba.
Yawwa.
Buba je ka za mu magana da shi zan rarrashi.
To hajiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki hajiya mu taya ku shara.
Buba, Buba je ka ba matsala.
Ƙarfin hali. Ƙarfin hali gare shi. Shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi. Ga mugun hali gare shi. Ga ƙarya a gare shi. Mummuna da gane shi. Ƙarfin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.